Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 12.
To bana so, takurawar ta isa haka. Daga yau kar ka sake na sake jin ka taɓa lafiyarta a gidan nan. Bana so. Idan duka da zagi ya zame maka ibada, ka zo ga ƙannanka nan. Bana so, ka ji na faɗa maka. To Hajiya, ya faɗa yana dubanta. Ki yi haƙuri, insha Allahu na daina. Allah ya sa. Ta faɗa tana miƙewa nan ta cikin ɗakinta. Jiki a sanyaye ya fito daga fat ɗinta zuwa na su Ummita. Nan ya nemi waje akan dogo kujera ya kwanta yana tunani. Ranar ko abincin dare kasa ciye, duk irin faman da mama ta dinga yi da shi don ya ci abinci, amma ya ƙi ci. Tunanin shi ya tafi ne akan yadda zai yi ya aure ya tattara ya bar gidan gaba ɗaya.
Kai ba sakaran namiji ba ne, dole ka sauya, kuma dole ka dawo tsarin da ya kamata. Dole ka lallashi zuciyarka, ka danne abin da kake ji a kanta, sannan ka fahimci illa abin da kake aikatawa. Kula Ummita babban ci baya ne a wajenka, zub da aji ne mutane su dinga ji ko ganin kana sa'insa da ita. Wallahi wannan babban abin kunya ne a gare ka. Idanun shi na rintse yake ba wa kanshi shawara. Ran shi duk a dagule yake, ya miƙe tsaye a hankali yana layi tamkar wanda ya sha wani abu. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa, yau mama sallama. Mama sai da safe. Nan ya faɗa tare da ƙoƙarin fita daga ɓangaren gaba ɗaya. Idanun mama na kan shi ta amsa masa da cewa Allah ya tashe mu lafiya. Yayin da a zuciyarta take jin damuwa saboda ba ta son ganin shi cikin yanayin damuwa. A zafafe ya shige ɗakinsa ya faɗa saman gadonsa, hannunsa ɗaya dafa da goshinsa yana fesar da iska mai zafi. Kar ka sake na sake jin ka shiga lamarin yarinyar mutane, kada ka sake dukanta. Idan dukan ya zama dole, to ka zo ga ƙannenka nan ka doke su, amma ita bana so kana bana so. Maganganun mahaifiyarsa suka shiga dawo masa daki-daki suna samun karɓuwa a cikin zuciyarsa. Nan nauya ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske yana fidda numfashi mai zafi. Duk rintsi, duk wuya, ba zan sake shiga rayuwarki ba. Ya furta hakan a ƙasar ran shi. A ɓangaren Ummita kuma, ita ma kwance take a ɗakinta, har lokacin zuciyarta ba ta cikin walwala, ranta duk a ɓace yake. Ta ƙullaci Ma'aruf ƙwarai da gaske a cikin zuciyarta. Ba shi kaɗai ba, hatta Hajiya Inna ta shiga sahun manya-manyan maƙiyanta. Ta san matsayinta da za ta ajiye ta a cikin zuciyarta. Ta sanya ta a bagiran da babu wanda ya isa ya sauya. Bayan darajar mama da ita kaɗai ta san rashin mutuncin da za ta shuka wa Hajiya Inna. Amma kullum maganar mama ɗaya ce gare ta. Ki haƙuri Ummita, komai mai wucewa ne har ya zamo labari. Mai labarin ma wata rana ba za a gan shi ba. Kawai ki share duk abubuwan da ake miki, matakin ɗaukaka ne. Ki ci gaba da addu'a, Allah yana sane da mu. Ta sake tunawa da magana Hajiya Inna inda ta ce, bari na ɗauko maka dorina mai baki shida, tana tsallan kwaɗo kana tsulawa 'yar banzan yarinya. Wasu zafafan hawaye masu zafi da ciwo suka gangaro mata a lokacin da ta tuno magana Hajiya Inna. Me yasa Inna? Me yasa kika tsane ni haka? Da fara kin tsani mahaifiyata da bata rage ki da komai ba, kin fifita sauran surukanki a kanta. Haka zalika kin fifita jikokinki a kaina. Me yasa Inna? Ta sake rushewa da wani sabon kuka. Ki daina kuka Ummita. Inna da Ma'aruf ne kaɗai mutanen da suka tsane ki a cikin dangi. Bayan su kowa yana son ki, dan me zaki damu kanki? Ki share su, ki rayuwarki kamar kowa, ko babu su a cikin rayuwarki zaki farin ciki. Wani sashe na zuciyarta ne ya faɗa mata haka. Ta daɗe kwance tana zancen zuci kafin daga baya bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Da ƙyar ta samu ta yi sallah asuba ta koma ta kwanta. Da gari ya waye kuma ta tashi idanunta sun ɗan kumbura saboda kukan da ta yi jiya. Ta ɗan dafe kanta da ta jiya mata nauyi tare da sarawa kamar ana buga mata guduma. Hatta ɓangaren hagunta daidai zuciyarta take ji ta yi mata wani irin nauyi sosai sannan yana mata ciwo. A hankali ta yaye bargon da ke lulluɓe da rabin jikinta, ta zamo daga kan gado, ta sauko ta tsaya a gaban miro. Tana kallon idanunta da suka kumbura na 2 seconds, sannan a hankali ta yi miƙa haɗi da salati. Daga bisani kuma ta shiga gyaran ɗakinta. Sai da ta gyara ko'ina sannan ta nufi bayi. Nan ta soma da wanke baki, sannan ta yi wanka, ta fito ɗaure da towel tana goge jikinta. Har zuwa wannan lokacin tana jin damuwa a cikin ranta, haka zuciyarta bata daina mata ciwo ba. Hannu ta kai ta ɗauki man shafawa ta payment lotion. Nan ta soma bin ilahirin jikinta da shi, sai da ta shafe jikinta sannan ta nufi wardrobe. Nan ta buɗe inda bra da pant ɗinta suke. Ta ɗauka ta feshe su da turare, sannan ta buɗe ɓangaren kayanta. Nan ta ɗauki atamfar Gabab Gold wanda aka yi wa ɗinkin riga da siket. Ta sanya ta game da shiryawa tsaf. Ta shafa powder kana ta fito ta rufo ƙofarta.
Daga bisani kuma ta shiga ɗakin mama ta gaishe ta. Mama, ina kwana? Lafiya ƙalau Ummita, kin tashi lafiya? Lafiya mama, bari na je na gaida Abba na dawo. Ai baya nan, tun ƙarfe 9 ya bar gidan nan tare da su Ma'aruf. Saurin rintse idanunta Ummita ta yi, idan akwai abin da ta tsana bai wuce yadda iyayenta suke so close da shi ba, tare da nuna masa kulawa. Miƙewa ta yi tsam ta fito daga ɗakin, nan ta sako falon ƙasa ta ɗauki remote ta kunna channel. Tana zaune a dining table tana breakfast, Minal ta shigo cikin falon. Sosai ta mai da hankalinta kan Minal da ke ƙoƙarin ƙarasowa inda take zaune. Ummita, gidan Baba Sarki za mu je. Shi ne na ce bari na zo in faɗa miki ko zaki. Ku je kawai, ba inda zan je Minal. Minal ta ƙaraso kusa da ita sosai ta dafa kafaɗarta. Haba Ummita, kada ki ce haka mana. Me yasa ba za ki ba? A'a, dan me za ki tsaya tambaya ta? Ai ra'ayi ne, cin ɗan wake da diga. Na ce ba zan je ba, ko dole ne? Minal ta girgiza kai cikin rashin jin daɗi sannan ta ce, Ni gaskiya dole ki je. Tafiya da ke ai tafi daɗi. Idan har da gaske ba za ki je ba, to ni ma na fasa zuwa. Bari na je na faɗa wasu Anti Jidda su wuce kawai. Beta, ki zo na ga waje nan mai kallo. Maza ki ƙarasa cin abincin ki je ki canza kaya ki bi ta koce. Mama ta faɗi haka a lokacin da take saukowa daga step. Amina, jira ta ta ƙarasa cin abincin. Ina kwana mama? Cike da sakin fuska mama ta amsa mata da cewa, lafiya ƙalau Amina, ya sa Hajiya Umma? Lafiya lau kowa yake. A zafafa Ummita ta miƙe ta tura plate ɗin abincin ta yi hanyar step. Ta kubi ta yi ta tsaya sakamakon muryar mama da ta doki dodon kunnenta. Dan na yi magana shine kika tashi? Mama ta yi magana kamar za ta yi kuka, dan ba ɗan ƙaramin so take Ummita ba. Ki dawo ki ƙarasa cin abincin. Juyowa ta yi a hankali, fuskar ta a shagwaɓe kamar za ta yi kuka ta ce, Ni na ƙoshi. To shi kenan Ummita, Allah ya shirye ki, na ga ranar da zaki canza, shi yasa har abada ba za ki sha inuwa ɗaya da Ma'aruf ba. Ke dai idan ba ra'ayinki ba, ba za ki yi abu ba. Kina da aiki, domin idan kika je gidan miji kina irin wannan halin, wallahi wuya za ki sha a hannunsa. A fusace Ummita ta juya tana taka step da ƙarfi. Ni babu wani aure da zan yi. Mama ta yi murmushi, kai Ummita rigima. Zauna mana Amina. Kai tsaye cikin ɗakinta ta shiga, ta ɗauki baƙa abaya ta ɗaura a saman kayan da ke sanye a jikinta. Nan ta naɗe kanta da mayafin abayar, sannan ta ɗauki turare mai sanyin ƙamshi ta sake fesawa a ilahirin jikinta. Ta ƙarasa wajen takalmanta, ta ɗauki kwabashi yelo mai ratsin baƙi a jiki, ta sanya a ƙafafunta. A hankali ta sako tana turo baki tare da ƙoƙarin ɗaurawa tsintsiya hannunta agogo. Minal da ke zaune a falon tana ganin ta ta miƙe tsaye. Idanunta akan Minal, ta kamo hannunta. Kai gaskiya kin yi kyau sosai ‘yar uwata, ina son ki Ummita. Ummita ta ƙwace hannunta tana ɓata rai. Mu je ‘yar matsala, ba na son dogon turanci. Kawai mutum na zaman zamansa zaki wani. Ni zaki zaga ba ita ba, tunda ni ne maki dole. Minal ta sake kamo hannun Ummita. Mama mun wuce. To Amina ‘yar albarka, sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya, ku gaishe su. Har za su fita ta ji mama bata ce komai ba, don haka ta ƙwace hannunta cikin na Minal. Nan ta dawo ta rungume mama da ke ƙoƙarin miƙewa tsaye. Mama ki haƙuri, ni baki min addu'a ba. Ai baki nema ba ne. To ai ita ma Minal ɗin bata roƙe ki ba, amma kika yi mata. To shikenan, Allah ya miki albarka Ummita. Allah ya shirya minki shiri na addinin musulunci, sai kun dawo. Dan Allah kada ki faɗa da kowa, kin ji? Na ji mama, amma ki mana addu'a Allah ya sa kada wanda ya shiga cikin truck ɗina. Insha Allahu babu mai shiga Ummita. To amma uwa ta gari a ba alfahari na, ina son ki sosai mama na. Ummita ta faɗi hakan tana sakin mama, kana ta juya ta sanya kai suka fice. Mama ta bi bayansa da kallo gami da cewa, ina son ki Ummita, Allah ya nuna min aurenki, ya albarkace ki da samun zuri'a masu albarka. A hankali take tako kamar ba ta son taka ƙasa, cike da yanga da karairaya, har dai suka ƙaraso inda sauran 'yan uwansu ke tsaye jikin mota suna jiran su. Amma na ganin ta ya washe mata baki gami da cewa, kun ga Hajiya Ummita, gimbiyata ta gidan yara Raihan, kin kyau sosai. Wani irin kyau kika yi kamar yanzu aka saukar da ke daga sama. Da Allah malam dakata ya isa, ba na son magana da salo, kada ka bari na sauke fushi na gaba ɗaya a kanka. Wa, ni? Gaskiya ba a yi haka ba, ranki shi daɗe. Shiga mota mu je. Kyau kam kin yi sosai kuma dole a yaba. Ta yi masa banza ba ta amsa masa ba. Gaba ɗaya babu wadda ta kalla har Anti Jidda. Ta samu waje ta zauna a baya saboda Aslamiya ta kame a gaban motar. Tunda ta kame a gidan baya babu wanda ta ce wa ƙala.
Har dai suka iso gidan Baba Sarki, hira ake amma ban da ita, san bata saka masa baki ba, illa wayarta da ta ciro ta shiga danne danne. Duk yadda Ammar yayi ƙoƙarin janta da hira, ta ki yadda ta saka masa baki. Suna shiga gidan Baba Sarki, gidan ya hautsi ne da hayaniya da ihun Anti Sakina da yaran gida. Ta zo da gudu tamkar wata ƙaramar yarinya, ta rungume Anti Jidda a jikinta tana murnar ganinta. Cike da farin ciki ta janyo hannun Anti Jidda tana cewa, mu je daga ciki. A babban falon Hajiya Kulu suka zauna gaba ɗayansu. Ummita kuwa tunda ta gaishe da mutanen gidan, ta yi kanta mazauni a kujera mai zaman mutum ɗaya. Nan ta ci gaba da game a wayarta, bata sake kallon inda suke ba. Haka su ma babu wadda ta saurare ta, murna ganin juna kawai suke. Cikin minti 10 Anti Sakina ta cika musu gabansu da ruwan sha da drinks har ma da small chops. Kai, yau ina da manyan baki, tun jiya na kasa samun isasshen bacci saboda zuwanku, me za ku ci a dafa muku? Anti Jidda ta murmushi ta ce, kai daga zuwan mu sai dai zuwa anjima, dan gaskiya yanzu a ƙoshe muke. Ko ba haka ba? Ta tambaya tana kallon sauran 'yan uwanta, duk suka ɗaga kai alamun eh. Hira suka shiga yi, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, amma banda Ummita da ruwa ba ta sha ba. Sai dai duk abin da suke faɗa yana shiga cikin kunnenta. Can Anti Sakina ta ce, wa Ummita me kike yi a waya ne? Sama da awa 2 baki ce komai ba, baki sha kuma komai ba, lafiya? Ga duk ƴan uwanki na walwala banda ki, me ke faruwa? Aslamiya ta yi tsagal tana yatsa na fuska ta ce, wani fushi take da mu, tun jiya ta kiwa kowa magana. Akan wani dalili take fushi da ku? Oho mata, mu dai za mu yi wa mutum magana tunda mun san illar yin gaba a addini, kuma mun san illar ka sani ka take sani. Aslamiya me haka? Idan zaki magana ki sak akan abin da aka tambaya akai, ba wai ki dinga faɗa abin da bai dace ba. Ce miki akai tana gaba da ku ko kuma me? In ji cewa Minal. Sai an faɗa mana, halinta ne ba mu sani ba ko me. Ko me za ta yi, ai ba mu muka ce ta yi rashin kunya har a samu damar jibgar banza ba. Aslamiya ta ƙarasa magana tana kwashewa da dariya. Sauran ma dai suka dara har Ammar. In na jiya fa har da guzurin dorina mai baki shida kuma. Allah ya taimake ta yara Han da ya Abdurrahman suka shigo ciki, suka shiga tsakani, da Allah kaɗai ya san irin dukan da za ta sha. In ji cewa Ammar. Sakina ta ce, waye jibge ta saboda Allah? Eh? Wa kika sani wanda ya wuce ya Ma'aruf? Shi ta yi rashin kunya, kin san shi babu haƙuri. Nan kuma hirarsa ta dawo kan Ma'aruf. Ummita ta yi shiru ta ƙi cewa komai, sai dai idanunta sun kaɗa sun yi jazir. Ta limshe fararen idanunta da suka zama jajaye, tana cizon lips ɗinta na ƙasa a hankali. Anti Sakina ta sake cewa, Ummita ki ce wani abu mana akan Ma'aruf. Kin san fa ni ina son ai 'yar gida. Ummita ta ce, kin manta ne Anti Sakina, ni ba hanyar mu ɗaya da shi ba. Da dai kun ci gaba da hirar ku zai fi. To ai kun ji irin mugun halin na Ummita. Mutum da ɗan uwansa amma ya dinga nuna masa ƙabilanci? A fusace Ummita ta ce, an nuna abin da ya fi ƙabilanci ɗin, aikin banza aikin hofi. Saboda ba ni da aikin yi sai na zauna na biye muku ana hirar mutumin da a duniya idan akwai wacce ya tsana to ni ce?
Kai ko ni ina good time da shi, ba ni da lokacin da zan zauna ina maganar namiji ɗaya kullum kamar wadda ta rasa mashinshini. Ku ne waɗanda ba ku da aikin yi, shi yasa kuka zauna kuna maganarsa, shi yasa kullum kuke bani haushi dan ba kwa gajiya da maganar mutum ɗaya, mutumin da a rayuwarsa ma bai san da ku ba. Sunan dai yana ɗan uwanku ne, wallahi ni duk macen da ke son shi, a sarariya nake mata kallo, wadda ta rako mata duniya, kuma wallahi ta yi asarar rayuwa. Maganar duk da za ku yi, sai kun sako wani banza ƙaton banza ƙaton hofi mai siffar samudawa, haba. Kin ga dakata Ummita, kada ki sake zage mu, ina ruwanki ko haɗiye shi muka yi ko faɗa sunan shi, in ji cewa Aslamiya. An zage shi ɗin Aslamiya, sai ki duk abin da zaki, banza kawai. Ai ke ce banza Ummita, mutum sai mugun halin tsiya. To, kun fara ko? Ba dama ku haɗu waje ɗaya sai kun raba halin naku ko? Hajiya ta faɗi hakan lokacin da take ƙarasowa wajen. Aslamiya ta dubi Hajiya gami da cewa, Hajiya kowa a nan wajen ya ji abin da Ummita take cewa akan ya Ma'aruf, ko shi ba ɗan uwana bane bai kamata ta dinga faɗan munanan kalamai akan shi ba. To shikenan Aslamiya, ya isa, kada na sake jin kun yi faɗa akan shi. Ra'ayin mutum ne ya hira ɗan uwansa, ra'ayi ne kuma mutum ya ce baya so. Babu ruwanku, ko da kuka ji za ku iya to ku ci gaba. Dukansu suka yi shiru, babu wadda ta sake yin magana. Tunda Ummita da Aslamiya kuma ke tanka in tanka, Anti Sakina ke kallon Ummita, ta kasa ɗauke idanunta a kanta. Idan ta fahimci maganar ta daidai, ita ce ta yi asara, wadda ta yi asara rayuwa, tunda ita ce ta fi zaƙewa akan maganarsa, kuma ita ce take son sa. Hajiya ba mahirarsa muke ba, magana ce ta kawo magana har na ce ya isa haka, ba na son jin komai, ba na son jin wani sharhi Aslamiya. Allah dai ya ƙara haɗa kanku, kun ji? Allah ya ƙara haɗa kanku gaba ɗaya. Tare suka haɗa baki wajen amsawa da amin Hajiya. Hajiya ta mai da hankalinta kan Ummita sannan ta ce, Ummita, ki dinga haƙuri da 'yan uwanki, ba ki da kamar su, su ma haka. Ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, kin ji? Ki dinga haƙuri sosai. Hajiya ta yi masa nasiha sosai tare da cewa kada ta sake jin sun yi faɗa akan Ma'aruf. Don haka kafin ta bar ɓangaren falon Hajiya Kulu, ta yi ƙoƙarin shirya su sosai. Sai dai kowace a cikinsu ta ƙi sake ranta, sai fizge-fizge suke, barin ma Islamiya don ta fi kowa ɗaukar zafi. Yayin da Anti Sakina ita ma ta ɗauki zafi sosai, duk inda Ummita ta yi da ido nan take binta da kallo, tana hararta tare da jin haushinta. Hatta Anti Jidda bata ji daɗin abin da ta yi ba. Bayan Hajiya Kulu ta koma ɗakinta, Anti Sakina da Anti Jidda suka shige ɗakin Anti Sakina. Ki haƙuri Sakina, na ga kamar ranki ya ɓaci ƙwarai. Haka halinta yake, ni kaina bana jin daɗin abin da take wa Ma'aruf. Gaskiya ban taɓa tunanin abin da Ummita ta yi za ta faɗi irin wannan maganar ba, domin abin da ta faɗa ya mugun ɓata min rai. Asarariya mai asarar rayuwa fa, abin da bata ce kenan. Ki haƙuri dai, sai dai zuwa yanzu ya kamata mu ɗauki mataki a kanta. Kamar ya kenan, wani irin mataki za mu ɗauka? In ji cewa Anti Sakina. Ina nufin mu ware ta a cikinmu, mu nuna mata mun fi sanya Ma'aruf a kanta. Wallahi ban taɓa jin na tsane ta ba sai yau. Wannan shine karo na farko da na ji na tsani Ummita, tsana fiye da irin ta ya Ma'aruf. Gaskiya ni dai bana cikin wannan tsarin naku Anti Sakina, ko kun juya wa Ummita baya, ni ba zan taɓa juya mata baya ba, domin ta zame min dole, dole ne mu'amala da ita. In ji cewar Minal. A tare suka juyo suka fuskance ta wadda take tsaye a bakin ƙofar ɗakin. Minal ta ci gaba da cewa, Anti Jidda, komai Ummita za ta yi, bai kamata ba, bai kamata ki ce haka ba. Kin ga Minal, ki min shiru a nan, dama ba tun yau ba na fahimci kin fi santa a kanmu. Kuma wannan shine abin da za mu yi mata, kuma babu fashi sai mun yi. Ba haka ba ne Anti Jidda, matsayi ɗaya kuke da shi ke da Ummita a wajena, matsayi ɗaya kuke da shi duk a cikin zuciyata kuma, dukkan ku nawa ne. Idan ko Ummita bata zame muku dole ba, ni dole na ce, saboda ubanmu ɗaya da ita, ke kuma uwanmu ɗaya da ke, babu wanda zan ki a cikin ku. Duk duniya a halin yanzu ku ne mafi kusanci da rayuwata. Please Anti Sakina, Jidda, kada ku yi haka, wallahi mama ba za ta ji daɗi ba. Ni kaina da na sani ban janyo ta dole ba, sai da ta ce ba za ta zo ba na takura mata. Anti Sakina, dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mata, dan Allah zan mata magana, na san kuma za ta ji. Ta ƙarasa magana tana haɗe hannuwanta duka waje ɗaya. Tsaki Anti Jidda ta ja. Ke a matsayinki nawa kenan da zaki faɗa mata magana ta ji? Yarinyar da uwarta wadda ta haife ta ma bata isa ta faɗa mata magana ta ji ba, sai ke uwar kankan ba? Tana gama faɗin hakan ta nufi ƙofar fita. Nan ta tsaya a bakin ƙofar ta kira Maryam da Khadija da Aslamiya da Sa'ada har da ƙannan Sakina, amma banda Ummita. Falon ya rage daga Ummita sai Ammar, su kuwa suka kulle kansu a cikin ɗaki. Wannan abu ya yi mugun ɓata wa Ummita rai. Take ta ji haushi a cikin ranta, take gefen kanta ya soma sarawa. Ta rantse idanunta kawai tana fadda numfashi sama-sama tamkar mai cuta asma. Aƙalla sun ɗauki sama da awa ɗaya suna tattaunawa. A cikinsu Maryam da Minal ne kawai ba su ba da goyon baya ba, amma sauran duk sun amince da hukuncin da aka zartar. Sai yamma Lis suka dawo gida, kai tsaye kowace ta kama gabanta tana cika tana batsewa. Minal da Maryam suka wuce ɓangaren su Ummita, kowace ta yi wa kanta mazauni. Sanar da gida mama, suka haɗa baki wajen faɗin haka. Sannan ku ‘yan albarka, kun dawo lafiya? Ya su Hajiya Kulu? Duk sun ce a gaishe ku mama. To ina amsawa. A kawo muku abinci ne? A'a mama, sai dai ko Ummita, dan na ga ita ce kaɗai bata ci abinci ba, amma mu a ƙoshe muke. Sosai mama ta mai da hankalinta akan Ummita da ke zaune ranta a matuƙar ɓace. Kallo ɗaya ta mata ta fahimci tana cikin damuwa. Ummita, mama ta kira sunanta a tsanake. Ummita ta ɗago kanta a hankali tana kallon mama tare da ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Cikin ƙwayar idanunta mama take kallo tana karanta yanayinta. Ummita, tashi ki je ki rage kayan jikinki, ki zo ki ci abinci. Murya Ummita a sanyaye kamar za ta yi kuka ta ce, to mama. Nan ta miƙe ta soma maɓalle maɓallan a baya jikinta, ta cire ta ajiye a gefenta. Tun kafin ta miƙe sosai, mama ta riga ta tashi, nan ta isa gaban dining table ta zuba mata abinci. Jollof ɗin kuskus ne wanda ya ji kayan haɗi, kabeji da hanta da nama. Ta dawo inda take zaune ta miƙa mata. Maza cinye ki bani plate ɗin. Mama ta faɗi haka, sannin da ta yi ba wani cin abincin kirki Ummita take yi ba. A hankali Ummita kuma ta soma tsakura abincin tana kaiwa bakinta. Idanunta sun cicciko da ruwan hawaye, tausayin kanta da mahaifiyarta da kuma bakin cikin abin da su Anti Jidda suka yi mata ne yake cin zuciyarta. Ita kaɗai ta san yadda take ji a cikin ranta. Ita kaɗai suka ware, suka kulle kansa a cikin ɗaki. Abin ya ƙi barin cikin ƙwaƙwalwarta, tana son sanin abin da suka tattauna a cikin ɗaki kafin ta ɗauki mataki a kansu. Ta sani idan kowa bai faɗa mata ba, dole Minal za ta faɗa mata. Da wannan tunanin ta ƙarasa cin abinci. Mama ta miƙo mata ruwa cike da kulawa.
Ko cikakken minti 30 da gama cin abincin Ummita ba ta yi ba, sai ga Fauziya ta shigo da gudu, bata kula kowa ba ta kalli Ummita. Antu Ummita, wai ki zo in ji abokin ya Ma'aruf. Take Ummita ta haɗe rai dan sai lokacin ta tuno da Muhammad Sa'id. Je ki ce masa bana nan. Haka kawai a zo a damu mutum daga dawowarsa, ni babu inda za. Ke bana son shashanci Ummita. Ki je mana ki ji abin da ke tafa da shi. Ai ko baka son mutum, baka nuna masa a fili. Sannan a hankali idan shi mai hankali ne zai fuskanta. Kada ki kuskura ki furta kalmar ƙiyayya ga mutum. Cin zarafi ne babba in har ba a dace da mai kyawun hali ba, zai iya ƙullata ki har ma ya cutar da ke. Tashi maza ki je yana jiran ki. Tun daga nesa da Muhammad Sa'id ya hango ta, nan ya fara aiko mata da kyakkyawan murmushi. Ya duro daga kan motarsa da yake zaune a lokacin da ta ƙaraso. Barka da fitowa tauraruwar taurari, tauraruwar matan duniya, gimbiya a cikin zuciyar Sa'id. Ta yi sauran ɗauke kanta daga gare sa tana jan tsaki. Ina wuni? Ta faɗa a taƙaice. Lafiya lau ‘'yan mata na, ya mutan gida? Lafiya. Ta amsa a ciki, ya sake yin murmushi. Gani na dawo. Na dawo Hajiya Subai'a, na kuma cika alƙawari. Ina fatan ni ma za a cika min alƙawari, a sanan min da matsayina da na samu. Ko da yake, tuni zuciyata ta gama amincewa da cewa na samu babban matsayi a wajenki. Ina fatan hasashe na ya zama gaskiya. Kin ji? Ya faɗa hakan idanun shi a kanta. Ya kasa ɗauke idanun shi sama akan nata. Gaba ɗaya sai ta ji ta ce tamkar ya ɗaure ta da irin mayataccen kallon da yake mata. Kar ki kuskura ki furta kalmar ƙiyayya a gare shi. Cin fuska ne babba. Kalaman mahaifiyarta ne suka faɗo a cikin ranta. A hankali ta ɗago ido ta kalle shi, har zuwa lokacin ita yake kallo, ƙirjin shi na dokawa da matsanancin ƙarfin gaske. Uhum, ke nake sauraro Subai'a. Tamkar dai kai ne ka raɗa min wannan sunan Muhammad Sa'id. Ta faɗa tana tsare shi da fararen idanunta masu narkar da zuciya. Kamata yi ka sake yanka min ragon suna da irin sababbin sunan da kake kira na da su. Hajiya, Gimbiya, Tauraruwa. Dariya Muhammad Sa'id yake yi sosai. Au Gimbiya Subai'a, ai kowane suna matuƙar yana da kyau, gani nake yafi dacewa da ke. Kada ki ga laifina, soyayya kice ta min yawa. Gani na da jina da komai nawa. Duk soyayyar kice ta mallake su, bana iya yin komai sai da amincewa ƙaunarki. Amma dai mu koma baya kan abin da ya kawo ni, dan shi na fi buƙata. Na fi son na fara jin matsayina a wajenki. Shiru ta yi tare da tsarawa zanin atamfar da ke ɗaure a jikinta idanu. Tsawon lokaci take kallon zanin atamfar, shi kuma ya kasa ɗauke idanun shi a kanta. Zuciyarsa cike take da zulumi da tsoron jin abin da za ta ce. Gyaran muryar da ya yi hakan ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. So take ta faɗa masa gaskiyar abin da ke zuciyarta, amma kalaman mama na tauye ta gami da kaneneye ta. Don haka ta buɗe baki da ƙyar ta ce, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, mutum ai ba zai ƙi mutum. Ta datse harshenta, wannan shine karo na farko da ta daɗe da namiji har ta furta wannan kalma gare sa. Sauran da ko kallon arziki ba su ishe ta ba, shi ma wannan a dalilin samun damar shigowa gidansu, if not ba za ta saurare sa ba. A sanyaye ta ce, ina fatan ka gamsu da maganata. Ko kaɗan kalamanta ba su gamsar da shi ba, domin ma'abota soyayya sun jima da fassara kalmar mutum ba zai ƙi mutum ba da rashin samun karɓuwa a wajen yarinya. Sai dai wayo irin na Muhammad Sa'id bai bari hakan ya karya masa da zuciya ba. Ina ma laifi da ya samu kamar wannan kalma a wajenta. Duk da dai kalmar ba ta yi masa ba, amma zai mata kyakkyawan ma'ajiya a cikin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. A hankali ya ƙudurce a cikin ransa, matuƙar za ta ci gaba da fitowa ta saurare sa, shi kuma sai ya yi kwanton ɓauna ya warware duk wani ƙullin soyayya kowa da ke cikin zuciyarta, ya cusa nashi. Dan tun da Allah ya halicce sa, bai taɓa jin ya so wani abu so mai tsanani irin soyayyarta ba. Cikin hikima ya ci gaba da yi mata hira mai daɗi har zuwa lokacin da ƙarfe 7 na yamma ta kawo kai. Ko kaɗan bai so rabuwa da ita ba a lokacin da ta buƙaci su sallama. Bai Musa ba, bayan ta tafi kuma ya samu wani yaro ya damƙa masa wata ƙatuwar leda da ya ciro a bayan motarsa. Nan ya nuna masa Ummita ya ce ya kai mata. Bai jira dawowar yaron ba ya ja motarsa, zuciyarsa cike tab da ƙaunar Ummita. To ‘yan uwa, ku dakace mu anan sannan ku yi mana afuwa duba da cewa yau kusan kwana 3 ko 4 ba ku ji mu ba. Hakan ya samo asali ne saboda rashin lafiya da ta ɗan same ni, zazzaɓi ya ɗan kayar da ni na wasu ‘yan kwanaki. Amma yanzu alhamdulillah na samu sauƙi, don haka za ku ci gaba da jin mu kamar yadda kuka saba. Sannan insha Allahu ci gaban labarin nan zai zo muku a cikin wasu ‘yan awanni ƙalilan, ba sai an ɗau lokaci ba. Ga masu tambaya auren sirri kuma, ku yi mana afuwa, muna sane da wannan labarin kuma za mu da mu ci gaba da kawo muku shi. Muna tara muku shi ne, yanzu haka kuma muna kan aikinsa. Insha Allahu za ku je mu. Mun gode da kulawa da ƙauna da kuke nuna mana akan labaranmu. Bisalam.